Haka in ka tafi jami'o'i da manyan makarantun ne, za ka iske tebura kansu sun kakkare. Za ka iske ɗakuna irin na bincike, irin na kimiyya, za ka iske duk wani magani da aka amfani da shi wajen wani bincike za ka iske babu shi, sai dai ka sau abinka. Za ka iske wasu littattafai da suka shafi zamani su ma sun tahi da duk wasu abubuwa. Kai za ka iske duk da wutar lantarki ta zama lalura. To da wuya talaka shi iya gane wannan, domin tsarin ne in ana bari shi na gane shi babu lafiya. Don in ya gane shi, to in lokacin zaɓe ya yi, duk wani mai takara ko wace jam'iyya mai takara shi kyau, babu ruwan talaka. So magana ka zo ka bashi ₦1,000 ko ka bashi ₦2,000 ka anshe mai kuri'a, ko 10,000 ko 20 ka anshe mai kuri'a, bata taso ba.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa da ke zo muku daga tashar Adawiyya TV da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa, inda muke tare da bakuncin Farfesa Bello Daudun Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, wanda ya muna tsokaci kan sha'anin ƙungiyar ASUU da kuma gwamnatin tarayya.
To ka san ba mu iya sanin gaskiyar kuɗi an ce an sako su. Illa dai abin da ni nake fahimta shine wannan shi ya nuna magana irin ta renin wayo, domin naira miliyan 1,000 su a biliyan guda. In ka dubi jami'o'in da a cikin ƙasa, ko da miliyan 50-50 an kai, waɗannan biliyan 2 da dubu 300 ba su isan jami'o'in gwamnatin tarayya da an Najeriya, ko da kowace an bata miliyan 50. Kaga tun zabura farko kaga babu adalci a nan. Akwai irin ƙungiyoyi na da jama'a ka zakuwa su haɗa dukiyarsu, ana ɗiba daga cikin albashinsu su haɗa, suna 'yan sana'o'insu, suna ba juna rance. Su ma irin waɗannan kuɗaɗen da an ka ɗebe daga cikin jami'o'i, abin nan ƙungiyoyin jami'o'i, in ka ɗauki jami'a ta Ɗan Fodiyo kaɗai, irin waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta ɗora cirewa su ɗai sun kai miliyan ɗaruruwa. Amma abin da an ka ba su bai kai ko bai ko kai 1 bisa 10 na abin da suke biya ba. Wannan kuɗinsu ne da an ka ciccire. Kaga in ka dubi waɗannan abubuwa duka, sai ka dubi babu adalci, kuma ba a nuna alamar cewa za ta yi mai ba ƙwarai da gaske. An faɗa ma duk duniya an ba jami'o'i biliyan 2 da 300 su biya bashin albasoshi da aka bi, to su biya nawa in ka ba kowace ka raba da yawan jami'o'in da an Najeriya? Akwai wurare inda ya zamanta jiha guda tana da jami'o'in gwamnatin tarayya ba su da iyaka cikin jiha guda zai yawa. Akwai jihar da zaka iske akwai babbar jami'a ta gwamnatin tarayya ta noma, akwai ta kimiyya, akwai wagga ta kullun da makamantansu. Sannan babu jiha wadda kuma babu waɗannan jami'o'i. To nawa ne za ka raba wannan kuɗi? Miliyan 40 40, 50 50 ko 60 60 za ka rabawa duka a wuri inda ke da mutum ya yi mutum 2,000, 3,000 mai ansa albashi. Kaga babu gaskiya ƙwarai da gaske. Fatanmu shine da yake shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i suna bin manyan-manyan Najeriya suna yi musu bayani, saboda kada a kai ga inda ba a son a kai, sha'anin ilimi shi samu matsala. Fatanmu shine waɗannan manyan mutane jagorori za su ja hankalin gwamnatin tarayya cewa yana da kyau komi za a yi, a yi abin da an na gaskiya, abin da ka yiwuwa shi za a yi, amma dai a yi na gaskiya. Muna fatar su jawo hankalinsu, amma wannan magana ta biliyan 2 da dubu 300 ban dariya a gare ta. Aƙalla mutane dai a ba su bashin da suka biya, ko da bashin da suka biya ne aka biya su hakkinsu, wannan ana iya magana da su.
Farfesa, baka ganin kamar yadda su suke bayyana cewar kamar babu waɗannan kuɗin, kana ganin a halin yanzu abin da kuke buƙatu ga ku samu Najeriya tana da shi a ƙasa?
Ai maganar Najeriya ba ta da kuɗi a halin yanzu bai ko taso ba shi, amma dai abin da ake buƙata shine in kai alƙawali ka cika, shi addattaku. To kuma iya akwai wani dalili na baka iya cika alƙawali, kuma idan ka yi bayanin dalilin da yasa baka iya cika alƙawalin nan, kuma wanda kawo alƙawali shi na fahimta. Amma in ka ji shiru shiru kamar an aiki bawa garin su, to nan na aya tambaya ka iya tasowa ƙwarai da gaske. Magana biliyan 2 da dubu 300 su ake magana Najeriya ba ta da su? Kaga bata taso ba waɗannan wurare. Ƙasa wadda ya zamanta ga wata za a raba tiriliyan 2, wani bi wasu na cewa ma har da ɗoriya, haka jama'a ke cewa har da ɗoriya za a rarraba. Ai ko mutum kowa kake yanzu ka san da cewa Ana samun kuɗi kuma ana raba kuɗi. Amma dai shi sha'ani na ilimi, sha'ani na lafiya da makamantansu, ya kamata a ce an ba Najeriya ta ba al'ummar Najeriya, shugabannin Najeriya sun ba al'ummar Najeriya abin da a hakkinsu. Ba ni mamaki, domin na saurari wani shiri da wani gidan rediyo ke yi, ana hira da wasu. Wanda ake hira da shi na ce a faɗa mishi jami'o'i na gwamnatin tarayya, ɗiyan gwamnoni nawa annan suna digiri, ɗiyan ministoci nawa annan, da ɗiyan shugaban ƙasa. Yana faɗan cewa aƙalla za ka iske fiye da kashi 80% duka 'ya'yansu suna waje, ba su san hali da suke ciki ba. Yana tambaya cewa ma asibitocin kansu a tambaya a jiya na gwamnatin tarayya da ke cikin ƙasa. Waɗannan mutane iyalansu ba su ko zuwa waɗanga asibitoci, don haka ba su san abin da suke ciki ba. In ka duba yanzu haka likitoci masu neman ƙwarewa, ai su ma sake shiga yajin aiki za su yi. Sun yi na farko sun ka ɗage, sun ka ba gwamnatin tarayya sati 4. Sati 4 sun ƙare ba ta yi komi ba, ko mu shiga za su yi. Yanzu in sun shiga sai illa masha Allah. Waɗannan abubuwa ya kamata kada a bari abubuwa su taɓarɓare a ƙasarmu. Ya kamata duk wanda ke iya yin wani abu ya sa baki a samu sulhunta waɗannan abubuwa. Wannan shi ya kamata a yi, kuma shi a kyautata ma ƙasa.
Farfesa, ta ya za a magance waɗannan matsalolin idan har aka shirya a halin yanzu?
Wata abubuwa ne waɗanda yake ai sauƙi gare su, domin an san matsalolin. Shi ciwo in ba a gano shi ba, nan na matsala take. In an gano ciwo, to sai batun magani. An san waɗannan matsaloli da ke faruwa, fannin lahiya ne, fannin ilimi ne da makamantansu, duka an san su. Idan shugabanci yana shirye da shi abin da ya kamata shi, waɗannan abubuwa ai maganin su ake yi, ba su magantuwa ɗaya rana. Domin wannan abin ya ɗauki shekaru zai yawa shi ya kawo haka, ai ba ɗaya rana ya faru ba. Shekaru zai yawa, fiye da shekara 30 abin nan yana bi yana lalacewa har an kawo bisa ga yau. To shi yasa tunda an sani bai yiwuwa a magance shi ɗaya rana. Amma dai lalle idan an ka tsara kowane lokaci ga abin da ya kamata a yi, kowane lokaci ga abin da ya kamata a yi. Yanzu in ka dubi kuɗaɗen Najeriya da ka tafiya ƙasashen waje, waɗanda ba su fi Najeriya ba akan sha'anin lafiya, ka dubi abin da ake kashewa ga shekara, ba lafiya ba ne. In ka dubi kuɗaɗen da 'yan Najeriya ke kashewa a kai 'ya'yansu waje su yo karatu ba cikin ƙasa ba, kuɗaɗe ne masu yawa. Da ya kasance waɗannan kuɗaɗe sun tafi cikin ƙasa, da tattalin arzikin ƙasa ya ƙaru. To ba su tafiya cikin tattalin arzikin ƙasa sai fa in akwai tsari mai kyau wanda zai ba da ingantaccen ilimi da ingantaccen kiwon lafiya. Likitocin Najeriya ko ina za ka na a duniya kana samun su suna aiki can. Haka kuma malaman jami'o'in Najeriya suna barin ƙasa suna tafiya wasu wurare suna yi wa irin waɗannan ayyuka. To in an inganta waɗannan abubuwa a cikin ƙasa, babu inda za su na, ba abin da ya fi ƙasar ku daɗi, ba abin da adda daɗi kamar zaman ƙasar ku. Amma kuna tafiya waje, in ya zan cikin ƙasar ku babu biyan buƙata. Wannan shi ke faruwa. Don haka maganin su sauƙi gare, amma bai yiwuwa ɗaya rana. Wato talakan Najeriya abu ne mawuyaci talakan Najeriya shi saurin fahimtar aibi wanda an ka wa ilimi, wanda an ka wa sha'anin lafiya, da wanda an ka wa sha'anin tsaro shekaru zayya da sun ka wuce har an kawo. Yana da wuya talakan Najeriya shi iya fahimta. Saboda haƙiƙani talakan Najeriya bai san daɗin gwamnati ba wanda ya kamata shi sani. Ai ka ji dalili. An bar shi da talauci, sannan ga jahilci, ya za ka zaton fahimta tai ta zo wadda ya kamata? Kuma tsarin dama ai haka tsarin ka so. Domin in mutane sun ka fahimta, sun ka samu ilimi, sun ka san muhimmancin zaman lahiya a ƙasarsu, sannan sun ka san muhimmancin kuma tsari na kiwon lahiya, sun ka san daɗi ne, sun ka san daɗin ilimi. To duk wani wanda a shugaba ya to ya ce shi lalata musu wannan, to sai inda ƙarfinsu ya ƙare. To ka ji dalili, don haka ba a ko barin mutane su ko san mi ke faruwa su samu ilimin gane waɗannan abubuwa. Shi yasa talakan shike da ban tausayi, hankalin talaka shina ga albashi. An ce musu ana ba su dubu kaza, likita kila yana samun 200,000 ga wata ko yana samun 300,000 ga wata, nan aka ja hankalin mutane. Sai ya zan hankalinka bai zo ma ga cewa yau ko paracetamol ba ka samu asibiti in ka zo. Ba ka samu.
Sai dai ka saya. Sannan hankalinka bai zo ma cewa layi za ka iske da cinkoso in kuna son ku ga likita, shi ma ya wahala. Haka in ka tafi jami'o'i da manyan makarantun ne, za ka iske tebura kansu sun kakkare. Za ka iske ɗakuna irin na bincike, irin na kimiyya, za ka iske duk wani magani da aka amfani da shi wajen wani bincike za ka iske babu shi, sai dai ka sau abinka. Za ka iske wasu littattafai da suka shafi zamani su ma sun tahi da duk wasu abubuwa. Kai za ka iske duk da wutar lantarki ta zama lalura. To da wuya talaka shi iya gane wannan, domin tsarin ne in ana bari shi na gane shi babu lafiya. Don in ya gane shi, to in lokacin zaɓe ya yi, duk wani mai takara ko wace jam'iyya mai takara shi kyau, babu ruwan talaka. So magana ka zo ka bashi ₦1,000 ko ka bashi ₦2,000 ka anshe mai kuri'a, ko 10,000 ko 20 ka anshe mai kuri'a, bata taso ba. To amma haka tsarin ya zamanta babu talaka, sai yan kaɗan ka iya ganin 10,000 ga kuri'a ko 20,000 su bar su. To haka tun da shugabanni suna samun sauƙin kama madahin iko ta wannan lokaci, to kaga yana da wuya, sai dai a jawo hankalinka a nuna ma ai wajen 200,000 ko wajen 300,000 shike ansa kusan ga wata. To kaga in ka dubi irin waɗannan abubuwa, sai ka ga wani irin aiki ne nan da aka kwashe hankalin mutane ana kai. Ai shi yasa gani in an shekara, in likitoci sun shekara yajin aiki sun bar asibitoci, talaka ba su damuwa, ba su damuwa ƙwarai da gaske. In an shekara, shi yasa ai jami'o'in Najeriya sun kai wata 8 ruhe, 'yan Najeriya ba su damu ba. Don waɗanda sun ka san illar wannan, to ɗiyansu na waje. Ita ma asibitoci, waɗanda sun ka san illar wannan, su kuma waje suka zuwa wajen magani, kuma da dukiyar ƙasa suka tahiya. Don haka ba a bari fahimta da zama lahiya kai ga talaka ba. Shi yasa ganin talaka ɗauke da ƙumasunsu bisa kai. Yau in wagga mota tirela ta ɗauko su ta kai su waccan makaranta domin su kwana, 'yan gudun hijira ne, gobe su koma dawowa ƙauyukansu. To wanda a cikin irin wanga yanayi, shi baka magana shi ko fahimci wani abu ba shi ko iya fahimta ta shi. In ma ya gane ka, abin da shi ke nema ka taimaka mishi. Bayan kuma waɗanda ke zalunta shi su ne shugabanni. Babu ƙungiya da kasance yajin aiki sai dole, babu ta. Abin da ma ke baka shawa da jami'o'i shine ko ana yajin aiki, jami'o'i suna aiki. Akwai waɗanda ke yin karatu na digiri na biyu da masu yin karatu na digiri na uku. Ko ana yajin aiki, malaman suna duba musu aikinsu. Mafi yawan malamai, ban ce 100% ba, suna duba musu aikinsu. Ko ana yajin aiki, aikinsu su waɗannan bai tsayawa, masu zuwa aji a karantarsuwa suna aikin suka tsayawa. Kuma ina tabbatar ma masu shiga ɗakunan bincike, ko ana yajin aiki, ko malaman suna buɗe musu, ana shiga ana aiki tare da duk waɗannan makamanta, duk suna yi musu suwa. To in ka dube su, irin waɗannan abubuwa suna koya maka darasi. Mu dai a gunmu, duk inda haka nan ta zo ta faru, za ka iske haka nan. To kaga ashe, amma shi yajin aiki dole ka tilasta ƙungiyoyi su zo yajin aiki, amma sai sun bi duk hanya ta lalama wadda ta halatta, sai sun bi ta. In sun bi ta tabbuwaye ta kai ta kawo, to sannan daɗa su yajin aiki, amma ba don suna so ba. To kuma lalle yajin aiki shina shafuwar ayyuka da yawa, domin idan yanzu kamar na taɓa faɗa cewa yajin aikin da jami'o'i suka yi a Najeriya an karye su wata 8, zai ɗauki shekaru zai yawa fiye da 20 kayan a iya mai da abin da an ka rasa cikin wannan lokaci. Amma saboda irin tsari ne irin namu nan, akwai wasu ƙasashe irin su Japan, inda ya zamanta yaro in bai samun zuwa makaranta, uwa ta in tana da dama ita ka taya ta zanna wannan aji ta ɗauko karatun da an kai mai, saboda bai da lafiya, in ta da gida ta yi mishi. Wanda ke nuna maka cewa da mazan da matan kowa ya karatu, da uwa da uba kowa ya karatu, kowa shi shike yi. To kuma kana gani irin ci gaban da sun ka samu a rayuwa. To saboda kaga illat a ɗauki wani lokaci ba aiki, bale asibiti kana duban mutane in ta kai ta kawo marasa lafiya tun suna cikin jinya suna fita su bar asibitoci in yajin aiki ya tsawaita. Wannan duk baya da daɗi, kuma yana kawo cikas ga ƙasa, yana shahuwar tattalin arzikin ƙasa da ma zaman lafiyar ƙasa. To a arewacin Najeriya su sai dai mu ƙara addu'a, mu ƙara zama mai nazari. Yajin aiki ko babu yajin aiki, arewa ta sha kashi. Domin mun waye gari da wuya ka samu mutum guda wanda in ya yi magana ya zan magana ta yana tasiri fiye da kashi 70% na mutanen arewa. Abubuwa da yawa sun shige mu.
Ko dori makarantun ne da yawa an rufe a ƙauyuka saboda rashin zama lafiya. Ba kaɗan ba, wasu ma wurare makarantun ne sun koma wurin kwanan 'yan gudun hijira, wani wuri sun zama kuma wurin kwanan 'yan bindiga daɗi. Kaga in ka dubi waɗannan abubuwa sun yi muna yawa. To sannan kuma kaga babu noma, babu kwanciyar hankali. Sannan kuma shugabanci na gari ya kucce muna. Sannan saɓani tsakanin manyanmu akan riƙa madahin iko na siyasa kuma sun yi muna yawa. Sannan in malamanmu na addini ka gani ga YouTube ana sa'insa kuma suka suma na arewacin Najeriya ne. Da wuya ka gani, ai akwai musulmi sosai a ƙasashen Yarbawa, amma da wuya ka gane su ga YouTube da su da malamai suna kai ma juna raddi. To kaga akwai buƙatar mu yi nazari, mu gyara al'amarin ko mu roƙi Allah. Amma yajin aiki mu ai ko babu yajin aiki an yi mana abin ga da aka ce mu mun wa kanmu abin ga da aka ce mu 'yar gala-gala. Ba mu taɓa wahala ba mun ka samu matsala kamar shekara 8 ɗin da mun ka yi na mulki da ya ƙare wanga ya hau. Kaga shi ko wanga to ya hau sai ya ci gaba da inda wancan ya tsaya. Don sannan mun ka samu an ka kore ƙauyuka, an ka kore ko'ina. Shi ma wanga kaga ya taho ya ce, ah, to shi ma wancan da ɗan gida ya zan shi na bai abin bai sha mai kai ba, balle ni da ni taho da waje. To kaga dole mutane arewa su yi tunani, ba wai tunanin kaɗai, ya kamata mu ƙara jin tsoron Allah, dama shi ya ɗaukaka mu, kuma mu yi abubuwa da za mu taimaki juna kuma da za mu sasanta.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Adawiyya TV da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambo nake muku fatan alkhairi.